Gidan haya ne, a gidan haya ne, a gidan haya ne, ban san a ina zan sanya kaina ba. Gidan haya ne, a gidan haya ne, a gidan haya ne, ban san ina zan sanya kai.
Assalamu alaiki, salamu alaiki.
Kuma yana da ƙarshe, duniya ba madawwama ne ba, sai mu dinga sa lura. Haƙuri da juna shi ne zaman lafiya, ku daina sa'insa tsakanin ku 'yan uwa. Gidan haya ne, na ce gidan
Za ta baka wannan kuɗi. Ka saka ka riƙe ka gani, za ta maka bayani.
Haya ne, gidan haya ne.
Ka sai shinkafa. Ka sai wake. Ka sai man gida. Ka sai ce ka yi sefani. Ka aje mata ₦70. In ta je ta dawo ka bata abinta. Yawwa.
Dakata. Gani ba na ka miƙa min 100 ba na kana ni sami abu 5.
Ka je ka yi sefani, wannan ba ta da kuɗi, ka san gari ta yi zafi, wannan ka riƙe shi ka yi sefani.
Kai malam, wallahi ka kawo kanka kana jin ku, wallahi ni ba san me zan sai da 200 ba. Kwanakan jahilan fil ma yanci wannan 200 ma lokacin yanzu za ka ba 200 yanci sai in ci kai. Ka tai kai da kanka, ni ba san me zan yi da 200.
Dole ma ta sake ka. Can inda tana soyayya ta ba fiye da ita yana yi ba.
Kenan can ana ciyar da kai kenan, shi yasa kenan in ka dawo gida ba cin abinci. Yayi kyau. Na san me zan yi da kai.
Kai duk abin da zaka yi ta wannan dole sai ta kara maka aure olohun.
Kuma yana da ƙarshe.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. 200 wai ce wani. 200 in sai shinkafa, in sai wake, in sai ice, 200 me zai yi? Alaikum salam.
Ah, anti.
Na'am, ya kake?
Lafiya lau wallahi.
An tashi lafiya?
Wallahi kalau kalau, anti.
Yau kuma yau aka kawo daga
Wallahi. Okay to. Anti. Anti. Yau ko na ga gidan shi akwai abinci za kuwa?
Ai kuma me kuma abinci za kuma?
Aba anti. Yanzu anti kina min ke baki san me cizawa ba.
Ni na san me cizawa.
To yanzu anti, to akwai abinci?
Abinci gidan ga? Ha, wallahi ko ina shiru ne inda gidan gani. Yanzu mai gida ya ban 200. Wai in sai shinkafa, in sai wake, in sai icce, hatta mai cikin 200 zan siya.
Kan shi ɗaya.
Ina na sanin mai ni?
Kan shi ɗaya kuwa?
Wallahi ban sani ba.
Kin san anti lokacin can na mai rashin mutunci. Kar ki san ƙara mai rashin mutunci.
Ni wallahi ni na ma gaji da harkar shi wallahi. Ka san ka bai wuce gida, ka san abin da ya ce min.
Yanzu dai anti tsade. Yanzu dai ga wata 500 nan. Ki ƙara da ita.
To, na ko wai ne. Allah maka albarka.
To amin anti. Shekaran jiya na je ƙauye wallahi.
Ko?
Na je wajen su goggo da sauransu.
Ya suke to?
Wallahi kalau kalau suke ke da anti.
Wallahi ko ni ma ina so in je ƙauye nan wallahi. Amma yanda zan faɗa mai gida ne ya bani kuɗin mota shine matsala. Jiwa 200 ya bani kuɗin cefane.
In dai kuɗin mota ne kisan baki da matsala gare ni.
Ko?
Ki dai shirya kawai, ni na je ƙauye wallahi na ji daɗin zuwa ƙauyen nan.
So yanzu na tambaye shi yana bari?
A yana bari mana, in bai bari ba ki kira ni.
Ka san halin Yarbawa.
Ai ya san waye ni.
Ka san halin Yarbawa ba hankali suka cika sosai ba. Shikenan yayi kyau. In ya dawo zan tambaye shi, in ya bari to.
To, Ba damuwa, zan je zan dawo aka ciza na zan zo in samu ciza nan.
In bai bari kuma akwai matsala kuma.
Yanzu kin san me ciza ko?
Yanzu na san me ciza.
Matan mu, kai sauri ka ɗauko mata ₦70 saboda tana jiran ta ne za a zo ta sai kurkura wannan, kai sauri ka bata.
Ban gane ba. Me kake nufi?
Ka je ka dubo mata naira, ka bata ₦70 da tana so ta je ta
Wani ₦70? Yanzu na kiyar da ta son magi.
Da kuɗi ta ne kana sai magi.
Bai ma 200 wanda ya sai taliya. Amma akan ka matsiyacin banza ka tashi ka fita cikin gida ka ba 200 ta in ci. Me ka mai da ni halak an yunwa ko?
Ta baka-
Sai da in kai baka bani ba kan nan zai bani.
Ta baka 500 wannan.
Matsiyaci ne irin na irin
Matan mu, ka bata 300, tana so ta sai wannan kurkura, ba ta so ta wuce.
Wallahi sai ka sha kurkura gida. Kurkura ko? Ai shi kurkuran da kake sha shi yasa ka dawo gida bakin ka wani wari yake yi.
Matan mu, ka bata kuma 200 ne wannan, tana so. Ba ta so olóhùn ba ta son ta wuce ni.
Wallahi ban bayarwa.
Aba boni dada.
Wallahi ko dai boni yaya ne, wallahi baka ban bayarwa. Ka san ban bayarwa?
Za ka bata 200. Ka shiga cikin ɗaki ka ɗauko mata naira 70 ta olomo, sai ka bata naira 70 ta.
Ko naira 70 na ake yaro na ba shi kuɗi ya sayo maki.
Wallahi sai ka ba ka shiga ka ɗauko mata kuɗin ta wannan.
To me za ka yi? Za ka buge ni akan naira 70? To bismillah, buge ni.
Ita kana gaya ma wannan?
An faɗa maka hakan. Banza aikin hutu. Ni zan nama jikka guda, jikka guda banza, jikka guda, jikka guda ma ban bayarwa. Yanzu muka fara bro uban daga cikin gida ɗan iska kai.
A gidan haya ne, ban san a ina zan sanya kaina ba.
Yaya? Kina nan ne?
Allah yana nan cikin ɗaki. Sannu, ya kike? To samu samu wani mu zauna ko? To na san wucewanki yanzu ba yanzu ba. Bismillah. To wannan labarin kuma aka zo min da shi yau.
Aiki na ji kuna ta hayaniya da ke da mai gidanki, lahiya?
To, kin dai san lamarin auren yadda take. Yau ayi dariya, gobe a yi faɗa.
Gaskiya haka ne.
To, kun dai mu ɗan samu ɗan guntun misunderstand ne ɗazu ne.
Yaya, ina mai ɗakin gahala?
Wayannan yan munafukai suna can sun jin ƙauye.
Tun da na dawo mai gidanta ɗaya na gani su guda, ban ƙara ganin shi ba.
Wannan maciyacin.
Ainihin da na gane shi fuskan shi a ɗaure, ina mai magana bai ko an sami ba.
Ko? Kam, tana akwai abin da ya takura mai kenan. Don haka suke fama da su cikin gidan nan, babu ci babu sha. Sai tsegumi ga gulma, babu damar mijina ya shigo da leda. Sai an kwankwan wai me ya so mu.
Ko?
Wallahi. Yauwa, ba ni labarin ruga mana ya ke cikin ruga. Akwai nono kuwa?
Assalamu alaikum.
Ruga akwai daɗi, akwai nono da fura.
Assalamu alaikum.
Ko?
Akwai
Wa alaikum salam.
Allah tira yayi daɗi.
Ya kake?
Ne yau ne na ga kaman. Ina wuni, anti?
Allah lafiya ɗin ya.
A an yi bakwa ne.
Allah ya mai baƙuwa.
Bakwa, ina wuni?
Lafiya lau.
Lafiya lau wallahi.
Yaya, tun da na ga kin baƙo bari in tashi in kun gama in.
Ba kin sa an hira da ke ne ko?
A'a.
A anti. Bari in dawo in canza location.
Ko?
Don wallahi Akwai labari, anti.
Ka ce akwai labari.
Kin ji anti, akwai magana.
To ba ni in sha.
Wai waccan wai wace ce ko yadda yake kitso ne wannan ke zuwa kitson nan?
To wallahi ba yake so bane.
Ba kitso bane.
Shekaran jiya da suka zo suka kama hanyar nan gidan.
Wata ta zo da ita.
Wata kuma da ita da mijinta suka zo suka kama hanya.
Ne anti, wa gani aka ma aure?
Aure? Me kake doka ya ka ɗauki ta karamar yarinya ce?
To, ko da yake kin san Fulani ne. Shi yasa.
Haka ne.
Amma ni fa anti wa.
To wallahi kuma me kake ne sai ka yi haƙuri. Mata aure ce.
Eh anti, ba damuwa. Kin san yanzu bari dai zan je gida.
To ba matsala.
Ai su Ummi suna gaida ke.
Ban san a ina zan sanya kaina ba. Komai yana da farko kuma yana da ƙarshe. Duniya ba madawwama ne ba, sai mu dinga sa lura.
A hajiya bune ya kasiri dada. Dole ta kara buhun gawayi fa. Ta da yaron ba wace tana ta cutar da tana kwashe mata kudade ba ta gane wannan yaren gaba dai ba. Dole ta kara buhun gawayi, ita ba sigin yarinya ba ne. Ba ta gane rabe da ba. Akwai jin wake ita ba sai ba ta san sai gurin ta.
Kamar ya ban gane ba. Me ke faruwa kuma mai gida? A a a mai gida? Ya akwai cin kaza ko? Haba mai gida. Baby.
Sai ka hito mata da kuɗin ta naira 5.
Kuɗin me kuma? Ina magana kaza kuma kana cikin na maka da kuɗi, kuɗin me?
Ko ka dangane ba za ta sai mata wani. Ta hito mata da naira 5, ta fi ta son kuɗi ba.
Naira 5? Kake ce ko wancan ɗazu suna fito maka naira 5, naira 5 banza da wofi. Naira 5, naira 5, naira 5.
Ba ni da tashi ga kasawanta wannan. Ka fito mata da kuɗi, ita ba sai ta san zai kuɗi ta tana sai da gawayi tana samun kuɗaɗe da shine tana ciyar da kai fa.
Mai gida, tsaya ka ji, tsaya ka kila ma wurin kirgan kuɗin ka can. Ka san ku harkar Yoruba ku ƙirga kuɗi na ku ƙirga kuɗi can. Kila can wurin kirgan kuɗin ka naira 5 ɗin ka faɗi amma ka zo na kana ta min bala'i.
Sai ka biya ta.
Mai gida fa ba nan ya faɗi ba.
Ka je ka bincika saman gadonka.
Kila ka ɓoye mata ƙarƙashin ilo. Ka je ka biyo mata kuɗin ta fa.
Mai gida, wallahi babu ₦5, wallahi tun ɗazu na yi tafi da babu.
Idan baka ga wannan kuɗi ba yau, ka tabbatar da gidanku yau ka kwana.
Mai gida, ga kuɗi, wallahi yunwa nake ji, ko garin kwaki a cikin.
Takardu ma an yara makaranta ne aka bata ta yi sani. Ka ba.
Gidan nan matsala dai ne Gidan haya.
Haba mai gida, ni a bani gida in je in siyo ko garin kwaki.
Za ta fito maka da amo.
Ba ni mana, mai gida.
Ba gida ba ne, matsala dai ne gidan haya.
Yauwa.
Duk wanda yake a gidan haya, Allah ba shi wuri ya yi nashi, ko babu kuɗin buga kwano ya samu ko shimci ya zuba sama. In kai haka ka hita ƙargage tun da ka huta da biya.